To sai yanzu Allah yadda. Amma kuma kamar yadda jama'a suka sani, Allah ce tashi in taimake ka. Ai da ban samu ba 2003, ba Allah isa kaɗai ne ba, na bi ƙa'idojin doka har na kai kotun ƙoli. 2007 ma haka, da ban samu ba, na bi ƙa'idojin dokar ƙasa, na je har kotun ƙoli. 2011 jam'iyyata ta je har kotun ƙoli ɗin. Saboda tun da jam'iyyata ta je, ni ma na je. To amma wannan bai sa na fasa ba. Saboda haka Allah cikin ikon shi yanzu ya kawo nasara.
Ya kake ji a cikin zuciyarka da?
Wa cikin zuciyata, abinda mutane suka sani suna cewa Allah ya ce tashi in taimake ka. To ban kwanta ba waɗannan shekarun 12, ban kwanta ba, ina ta iyakar ƙoƙarina. Na kuma yi sa'a mutane sun fahimce ni, sun kuma yarda da ni. Shi ya sa wannan zaɓe Allah kawo nasara cikin shi.
Shugaba mai ci Goodluck Jonathan ya bugo maka waya. A lokacin da ka ɗauki wannan wayar, yaya ka ji ganin cewar a Afirka ba a saba irin wannan al'amari ba?
Eh to, ai na yabe shi. Ban kuma yi zaton da zai yi ba, amma ya zo ya yi. Saboda haka wannan sa'a Allah ya kawo ta, Allah ya sa Najeriya ba za su wahala ba. Idan da jam'iyyar PDP misali ta ce ba ta yadda ya haka nan ba, kuma jam'iyyar APC ta ce ba ta yadda ba, su suka ci zaɓe, ai kaga tana yawa ya kawo wata tarzoma wadda za ta kawo asarar rayuka mai bi da dukiya. To Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan abu dai abku, mun gode ma Allah da ya tsara shi ya kuma sa ya tabbata.
A ƙarshe, ɗumbin masu goyon bayanka suna sa ran su samu canji a wannan zaɓe naka da aka yi. Shin wani irin kira za ka yi gare su ganin cewa wani al'amarin ba ƙaramin al'amari ba ne?
A kira na riga na yi na cewa wannan ɓarna shekara 16 aka yi ta kuma ta yawa. Saboda haka ba za ta yiwu ba a tashi washe gari a ce an yi maganin abu. Amma na yi alkawari a rubuce za mu yi iyakar ƙoƙarinmu. Abubuwan da suke wurin shari'a na cin hanci da rashawa, za mu ci gaba da matsa ma shari'a su maza su gama da ita. Waɗanda kuma ba mu san da su ba, tafiya tana tafiya, waɗanda muka gani haƙƙin jama'a za a neme shi a fidda shi a maida shi baitul mali. Amma gaba ta fi baya yawa.